Maganan rashin tsaro, musamman arewacin Najeriya, dole sai mun yi amfani da solution na maganar El-Rufai idan ana so a kawo ƙarshen rashin tsaro, musamman arewacin Najeriya. Waton abu biyu yake encouraging ɗin insecurity a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Na farko shine biyan kuɗin fansa. The moment 'yan kidnappers za su kama mutane, a ringa biyan su kuɗin fansa, su nemi miliyan 3, miliyan 2, miliyan 10, a ɗauka a ba su. To ina tabbatar muku cewa wayannan mutane ana encouraging nasu ne cewa sun maida wannan abun sana'a ne, ba za su taɓa denawa ba. Waton ni na yadda da solution da El-Rufai ya ba da. Ya ce idan ana so a kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya, ya ce dole ne sojojin ƙasa, sojojin sama, 'yan sanda, ana lugudan wuta daga sama, ana lugudan wuta daga ƙasa, ana lugudan wuta daga ƙasa, a birkita su, a kashe su, ya zamana ko mutum ɗaya bai tsira ba. Ya ce ba yanda za a yi mutumin da sai ƙarshen shekara zai sai da saniyansa ya samu 200,000, 300,000, yanzu kuma a sati ɗaya ko a kwana 2 ko a wata ɗaya zai iya samun miliyan 3, miliyan 5, kuma ka ce zai daina wannan abun da yake yi. Ya ce ba zai taɓa dainawa ba. Ko da a ce an kama shi ya ce ya tuba ya dawo cikin gari, zai koma, saboda ya saba yanzu a cikin sauƙi yana samun millions of nairas. So kun ga na ji daɗin abin da Yarabawa suka yi. Wannan yaran da aka kama su, 'yan makaranta da aka kama su a Oyo State, wanda aka tafi da su, har aka nemi sai sun biya kuɗi billions of nairas, kuɗi mai yawa. Me gwamnan Oyo ya faɗi? Ya ce ba za mu biya kuɗin fansa ba, ba za mu biya kuɗin kidnapping ba, ransom ba za mu biya ba. Ya ce saboda idan sun biya za su samu hanyan kama yara, ba ma a Oyo ba, a ƙasashen Yarabawa, abun zai koma musu sana'a, za su ringa yi suna kama yara, saboda zai zama yankinsu zai koma yanki ne na kidnapping. To abin da suke tsoro shine suka ce dole ne jami'an tsaro za su ba su kayayyakin aiki wurin ƙoƙarin cewa sai sun nemo waƴannan mutanen inda suke, amma ba za su yadda ba su biya kuɗin fansa, saboda biyan kuɗin fansa yana da implication. Implication ɗin shine za su koma kama yara sai an ba su kuɗi, saboda me? Ana nuna musu cewa idan suka kama za a ba su kuɗi. Idan ka biya kuɗin fansa, kana gaya masu cewa ya ci gaba da wannan abun, saboda wannan abun hanyar samun kuɗi ne. Na farko na gaya muku, na ce muku mun samu matsala a arewacin Najeriya saboda akwai mutanen da suke goyon bayan kidnappers ɗin nan. Akwai mutanen da suka gane cewa waƴannan mutanen ‘yan uwansu ne, so kashe waƴannan mutanen ma ba shi ne solution ba. So ya zamana cewa akwai wanda suke so a kashe su, akwai kuma wanda suke so suna ganin cewa an yi musu rashin adalci, ya kamata a biya su diyya ma. Akwai mutanen da suke da wawan tunani, akwai mutanen da mutane ne amma dabbobi ne a cikinmu, saboda suna goyon bayan mutanen nan, sun ɗauka cewa waƴannan mutanen ma ba laifi suke ba, waƴannan mutanen zaluntansu aka yi, ya kamata a ce an kuma ba zaluntansu da aka yi, ba a musu komai ba. Waƴannan mutanen ba abin da ba sa yi, suna kashe mutane, suna fyaɗe wa mata, suna kashe kowa, suna kashewa waƴannan mutanen. So waƴannan mutanen, the only solution da za a yi shi ne in an kama su kar a yafe musu, a kashe su, sannan kuma a shigar da jami'an tsaro na sama da na ƙasa sai an ga ƙarshen su gaba ɗaya. Saboda wannan shi ne zai kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Idan ba haka aka yi ba, wallahi kuma a daina biyan su kuɗin fansa. Wallahi kuɗin fansan nan idan ana biyan su, to ana encouraging nasu cewa waƴannan abun da suke sana'a ne, su ci gaba, kuma wallahi ba za su daina ba. Wannan shi ne idan ana neman solution. Solution fa, gwamnati alone ba za ta zo ta kawo maka solution ba, sai mutanen community, mutanen state sun yarda cewa waƴannan mutanen ‘yan ta'adda ne. Tunda an yarda, an riga da an labeling ɗinsu as ‘yan ta'adda, number one. To na biyu shine dole za a ɗauki makamai, dole za a ɗauki mataki, dole mutane za a ware waƴansu mutane, za a biya su kuɗi, a ba su makami, a musu training. Wannan community soldiers ne. Kun ga number one solution, a samu community soldiers Wanda za a ba su makami mai tsada, wanda za a yi musu training, wanda su ne za su je su ringa facing ɗin wayannan abu, su haɗu da jami'an tsaro wurin kawo ƙarshen wayannan mutanen, a buɗe musu wuta kawai, saboda an riga da kowa an yi labeling nasu, an ɗauka cewa wayannan 'yan ta'adda ne. Sai an yadda fa cewa 'yan ta'adda ne kafin a yaƙe su. Idan wayansu suna ganin cewa ba 'yan ta'adda ba ne, to wallahi ba za a taɓa yin nasara a kansu ba. Ba a taɓa yin nasara ba saboda me? Wayansu suna goyon bayan su. Amma sai dukkanmu mun yarda cewa wayannan mutanen 'yan ta'adda ne. Tunda mun yarda, sai mu samu community soldiers. Community soldiers ɗin nan za a haɗa yare, kowane yare, you understand, za a haɗa su a musu training, a ba su kayan yaƙi, a je a yaƙi mutanen nan da sojoji. Sannan kuma a daina encouraging wurin ba da kuɗin fansa, saboda kuɗin fansa shine yake kawowa cewa su ɗauka cewa abin da suke yi ana encouraging nasu sana'a ne. Wannan shine shawara na. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.